Za ta yi harbe ta cikin su. In an kai ta gurin soja, sai ka ga a cikin sojin akwai masu kishin manzan Allah. Wannan wallahi sai mun gaba babu inda ba a kai ta ba. Da aka ita ce a take. To ka sani kai ne yunkurin sake irin wannan ganganci a doron ƙasar Najeriya, wallahi annabi bai taɓa ba. Ko muna nan akan bakanmu. Magana na biyu, wannan maganar ina son ji kunnen wanda zan yi ta saboda shi. Manya a ƙasar nan sun ta kira na yi wani ɗan short video na cikin mota raina a ɓaci ko kan wani mutum wanda ya riƙe babban mukami a Nigeria. Ya yi maganganu marasa daɗi har ya tsallaka mana layi. Ko in ce voice ɗin da ya dinga yawo an ce na sani. Ya fito ya ce ƙarya ake masa. Na ji hirar shi a Voice of America, VOA. Ko? Duk da a cikin hirar ma akwai inda sai da ya nuna yadda shi yake jin haushin musulmi. Ya nuna. To tun da ya ce ba shi ba ne, kuma daga cikin kiran da wasu suka yi min, wasu suka same ni cewa ba shi ba ne. Wasu su nemi in fito ma in wanke shi, ba zan wanke ba. Abin da na ce musu shine zaɓi na ba su yau kusan kwana 10. Shi wanda aka ce an kama shi, shi ya yi da muryar sai ya amfani. Ai kuna yi ma interview. Su kirawo shi a ajiye a sa mashi kamara, amma ba a so shiga haɗari a sa wani abu a fuskarsa.
Ya yi irin murya.
Ya yi murya da shi. Ba wane ba ne ni na yi, aka ce shi ne. Ko? Ina apology ga musulmai, ya yi apology ga shi mutumin da ake zargi. Amma in ba ka ba, ba za mu janye magana ba. Kuma duk inda musulmi yake sa wannan a ransa, idan ka idan mu sai dai ko kai kuma wallahi a haka muke. Sai dai in wancan mutumin fito ya kareta. Wannan shi ne. Abu na uku, idan mun tashi da Allah muna roƙon Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 11, salatul fatiha 10 ga ƴan uwa da ake ta kashewa a kudancin Nijeriya, musamman wata mai suna Sayyida Zahra ko da ciki aka kashe ta da 'ya'yanta guda huɗu. Amma har yau baka ji shugaban ƙasa bai Allah wadai kashe Deborah da ɗan siyasa can da wancan sarki kulikuli bita, ba wanda ya fito ya Allah wadai. Duk muna sani. Ko ba za mu manta abin da wannan. Da mun san ba za su yi ba. Amma Allah ya kawo abin kusa kusa ne don ya ba da da misali. Ko? An kashe mana alƙali, a general alƙali, babban soja ne general. An wulla shi cikin ruwa da motarsa. Baka ji an ce a nemo wanda suke ba, kuma an san su saboda su ka arna ne. Sai ma suka ce masa arna, sai mun faɗa arna ne. Muna shiga ko ina ba mu ɓoye fuskokin mu ba. Amma kuna son adireshin mu da komai sai mu ba ku. Ku zo ku kashe mu, ku ka zo duniya don ku rayu. Ko? Eh mana. Wasu suna ba da sanarwa suna ta kashe mutanen mu. Wani abin sai ban tausayi. Wai mai gidan gilas ne yake gayyatar mai gidan kara wasan jifa. Ka ji wani abu. Ku kuke tsoron ku mutu. Mu da mun zo duniya don mu mutu ne ai. Fafutukar da kuke don ku rayu ne. Mu kuma fafutukar da don mu mutu lafiya ne. Mu koma ga Allah, ba abin da ya dame mu ai. Mun yi imani ko mun zauna sai mun mutu daɗewa. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Ƙa'ida ne kurum, sai ka mutu ai. To me zai dame mu? Ku ci gaba da gayyatar wasan jifa a kan za mu rayu kuma za mu mutu. Amma ku tuna masu kira a ce a yi rigima ko wani abu makamancin wannan. Ko mu mun kai mustawan da wallahi tallahi muna gab da rasa magabaci wanda zai ce ku bari, ku bari, wallahi muna gab da. Da aka mahukunta su fito su ɗau matakin da ya kamata. Mahukunta saura kaɗan. Abin ya yi yawa. Ko da safen nan ina buɗe waya nan abin da na fara gani, an tare trailer akuya. Ana kwasa akuyoyi, an kashe direba da yaran mota duka. Suna sata akuya suna gudu. Amma to mutum ne wai dole sai ka tara kuɗi. Kawo nawa sai kun kai musu abinci. Ku zo ku siyar da arha cikin gidajen ku mana. Me za ku da kuɗin ne wai? Ga Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Tana wa bi alladhina yuqatiluna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim. Tana tana kuma wa in mutu udna. Ku ci gaba. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi ne wancan zindikin na garin Kaduna. Na je Kaduna kwana biyu kuma ne magana da ya dace. To amma a saƙon da na yi sambar sai na ji wani ya yi wata magana daban. Akwai hadisi na Imam Ali shi abu da yake cewa babu hukuncin idan mutum ya zagi annabi a kashe shi. Wai wannan abin da aka yi a Sokoto dabbanci. To ai shi dabba ne, da haka dabbancin zai yi. Bai san kadarin annabi ba. Wanda shi a gurinsa ba abu wanda ya fi annabi, kuma musulmi ne. A gurinsa ba wani ba shekara uku sun wuce ba, a yau biyu. Ya faɗa ɗan tasha ne. Ɗan tasha ne, wakilin Yahudawa. Kuma ana kallon sa saboda ƙin Allah. Duk kowa sani a ƙasar nan ba abin da ya mutane irin kidnapping. Ko? Shi kaɗai san inda kidnappers suke. Gwamnati ta kasa kamo shi, amma sai ga shi da su suna tattaunawa. Ana bidiyo kuma suna gaggaisa. Kuma wai an ƙyale shi ana kallon sa. Mun da kan zabo. Kifi na ganin ka. So wannan bawan Allah sai ya ce wai babu, wai su malikiya suke. To mun gaya mashi hadisai guda biyu a Kaduna ko uku. Na farko wanda ya ce wai in annabi an taɓa shi an ɓatanci ga janabinsa a ɗahir, haƙuri yake, haƙuri yake. To kaga ko malaman da suka ce a haƙurin ma a suka yi maka wannan shi a haƙƙinsa ne zai iya yafewa, amma a haƙƙin Allah baya yafa haƙƙin manzon Allah. Mu ma a haƙƙin mu ba za mu yafe an taɓa annabi ba.
Mu ma ba mu yafe ba. Haka tafi.
Wallahi ba za mu yafe ba. Ina fata an gane. Sai mun nemi haƙƙin annabinmu sallallahu alaihi wasallam.
Dole.
Sai dai in shi ce ku bari, sai mu bari. Ina fata an gane. Amma wallahi ba za mu bari ba. Tunda manzon Allah bai hana ba. Mun ba shi hadisi, akwai guda ɗaya na mutum biyu. Ko Abdullahi ibn Abbas da Imam Ali, hadisin Abdullahi ko dan Khatal, ko Abdullahi ibn Khatal. Allah ya tsine mishi albarka. Wani mawaƙi ne, sanda Annabi alaihi salam ya yi fatahu Makka, ya ba da aminci ga wasu sahabbai, ga wasu bayan Allah, irin su Abu Sufyan bin Harbi. Annabi ya ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Duk wanda ya zauna a gidansa bai fito ba ya tsira a bashi. Wanda ya je ɗakin Ka'aba ya ne ya tsira shi ma a bashi. Abdullahi ɗan Khatal yana da wasu ‘yan mata guda biyu masu masa amshin waƙa. Aikin da suke suna zagin shugaba ne. Shi ne aikinsu. Shi riƙe ma mayafin Ka'aba ya ƙamƙam. Tsabar ya wato tsabar ya dawo hanya kenan. Ya miƙa wuya. Amma Annabi alaihi salam ya ce ban da shi ya kashe shi. Wa'annan matan su biyu ma a yanka su. Allah ba zai bari ba. Ina fata an gane. Da wannan suke ce maka ko mutum ya tuba in ya zagi annabi, in musulmi ne, a kashe shi hadda. Haddi ne. Ina fata an gane. Yawwa, sa da aka ce an kashe Deborah, na ce ba kashe ta muka yi ba. Mun aika ta inda Allah zai mata hukunci. Ba mu ɗau doka a hannu ba. Ko? Ba mu ɗau doka a hannu ba. Ai doka a hannu shi ne mu sa ta a wuta ko aljanna. Amma haka mu rage mata aiki ne, ki je Allah ya miki hukunci, ba mu muke ba. An fahimci wannan? Da ka gani in kafiri ne a kashe shi a yaƙe shi, in musulmi ne kuma A kashe shi haddi aka yi ba. In ya ji Allah ya yi bayani gaban Allah. Mu ina ruwan mu? Mu dai sai ka bar duniyar nan wallahi ba za su ga annaba cikin ta ba. Saboda bala'in da yake tunkarowa in an yi hakan Allah ya kiyashe mu. Hadithi na biyu shi ma hadisin Abu Dawud ne da Imam Nasa'i. Wani makaho, inji Abdullahi ibn Abbas, yana da wata baiwa Allah, kuma baiwarsa tana taimaka mashi sosai, amma tana faɗar magana mara kyau ga Sayyidina Rasulullahi. Ya mata kashi bata bari ba. Ya samu wata ƙaramar takobi ya tsalle ya hau kan ruwan cikin ta ya dinga cika mata ƙirji, ja sai ya faɗa ciki. Ta mutu. Washe gari aka ga wata aka gaya manzo Allah aka ce ya Rasulullahi, an yi kisan kai a guri kaza gashi gashi. Annabi ya ce a faɗa mana tsakani da Allah waye maka wannan can ba ya daga hannu ce ni ne ya Rasulullah. Ce ku zo nan. Ya zo, me yasa ka kashe ta? Ya ce zagin ka take ne mata kashedi bata bari ba, ni kuma ɗauka mataki a kanta. Annabi ya ɗaga murya mai daɗin nan, mai kwarjinin nan, mai garjin nan, ya ce alashhadu anna damaha hadaru. Ku shaida jininta ya tafi a banza. Da haka akan da ya wara alashhadu anna damaha hadaru, jininta ya tafi a banza. In kuma ka ce a'a, mu fa a shirye muke. Baƙin cikin mu ma da ba mu muka kashe ta ba. Kar ka ɗauka kawai kan mazayu. Baƙin cikin mu da ba mu muka kashe ta ba. Da haka ya sani. So abu na ƙarshe da ya ce shi malikiya yake bi. Shi malikiya yake bi. To sai muka samu manya-manyan almajiran Imam Malik irin su Ibn al-Qasim ko irin su Ibn Abi Uwais, irin su Ibn Musayyib, Mus'ab kai abuwan Abu Mus'ab da sun ce, irin su Ashraf, irin su Ibn Abdul Hakam, irin su ga sunan dai da sauransu. In ka duba risala ko askari ko Tuhfatul Hukkam, su da je littafan ko Tuhfatul Hukkam ne ko muktasar, da su ne kotun take ji da shi. Duk wata kotun malikiya ba da ta bari ba, risala ne, askari, Tuhfatul Hukkam ko muktasar. Ko to ɗaya ya ji abin da mai Mukhtasar Khalil ya ce gashi, ba ni na rubuta ko bari ka ji. Allah ya sa ido na iya karanta masa.
Wa in sabba nabiyan ko?
Wa in sabba nabiyan,
Wa in sabba nabiyan aw malakan.
duk wanda ya zagi annabi ko mala'ika, aw arraba ko ya wula tozartar da shi, ko ya la'anci manzan Allah, ko ya aibata manzan Allah, aha, akwai wani abu gaba,
Aw arrada. Aw la'anahu. Aw abahu. Aw qadhafahu. Aw istakhaffa bihaqqihi.
ko ya yi sako-sako da haƙƙin manzan Allah, ya nuna ai annabi ba komai ba ne, ci gaba, ko ya canza siffar annabi ya ce ai annabi gajere ne ko baki ne,
Aw ghayyara simatahu. Aw alhaqa bihi naqasan.
ko kuma ya raba wa sayyidina Rasulullahi wata tawaya, ko a cikin jikin annabi,
Wa in fi badanihi. Aw khaslatihi.
ko kuma a cikin ɗabi'ar manzan Allah. Ka ce misali annabi mai kyauta ne, ka fi shi kyauta ne, ruwa kenan ko ka ce haka yake, ci gaba, ko kuma ya rage wani abu cikin martaba sayyidina Rasulullahi, wulaƙantar da ita, ko kuma ya toce a ya tuhumi ilimin manzan Allah, annabi bai san kaza ba, wa iyadu billah, ko ya ce annabi bai guji duniya a wannan wurin ba, irin su zuwa wai sarrafa kenan ko na,
Aw ghadda min martabatihi. Aw wufur ilmihi. Aw zuhdihi. Aw adafa lahu ma la yajuzu alayhi.
ko kuma ya raba wa annabi abin da bai halitta gare shi ba,
Aw nasaba ilayhi ma la yaliqu bi mansibihi.
ko kuma ya faɗa wa manzan Allah abin da bai dace da girman manzan Allah tawaya ne
Ala tariqi dhammi.
a hanyar wato zagi, tuhuma,
Aw qila lahu bihaqqi rasulillahi sallallahu alaihi
ko a ce da kai dan matsayin annabi kai kaza, ko dan martaban annabi kai kaza, sai ya la'anta.
wasallam. Fala'ana. Wa qala aradta al-aqraba.
In aka tambaye shi kai, wato a faɗi wani abu na manzan Allah, kamar misali wani sha'iri na nan yana waƙa misali sa, kawai kai kuma wani na can gurin sai tsinuwa, An gane ko? Eh, an ce da shi kai ne kake ce ai kunama ce ga can. Ce to kowa kai faɗa. Kaga ya ce ba da annabi yake ba ko? Eh, ga sarin masuri in za mu karanta shi akwai ƙari ma akan wayannan. Ana faɗar sunan annabi ana ka juya na ka da yawo. Me hukuncin gaba ɗaya?
قتل.
Kutila.
ولم يستتاب.
Kuma ba za a nemi tubanka ba.
La ilaha illallah.
Ba za a ce ka tuba ba.
Manzan Allah.
Annabi ba wasa ba ne mana. Shi ya ce malikiya suke bi, wannan ƙarshen malikiya ne. Ga hukunci. Duk almajiran Malik abu da tafi aka yi kenan. A faɗi nan ana faɗar darajar manzo Allah kaza kaza, an ci abin ma a tambaye ka ce a ai kunama ne ke nufi. Duk wanda kunama ta riƙe shi ya je la'ance ta kaza kaza. Annabi za ka yi wasa a kashe ka kan ma a nemi tuban ka kawai.
Annabi Muhammadu.
Da haka kar ya ɗauka wannan maganar tasa zai buɗe wata ƙofa da musulmi za su yi ƙasa. Na rantse da Allah a ifan ya je iyaka. Babu abin da za mu iya yi yanzu sai dai mu ɗau mataki. Ba doka a hannun za mu ɗauka ba, ka yi haƙuri. Amma duk wanda ya tabbas za mu tura shi za a ɗauki dokar. Matasa, hankalin da Allah ya baku ba na banza ba ne. Ilimin ku, lafiyar jikin ku, tunanin ku da Allah ya yi ku a wannan ƙasa ya yi ku don ku kara annabi ne. Wanda duk ya gaba zai iya ba, dan Allah, dan Allah ya tattara kayan sa ya koma ƙasa Arab. Kawai in dai ba za ka iya kara janabin manzo Allah ba, wanda ka koma ƙasa Arab. Ai munafunci ne ba.
Gaskiya ne.
Saboda azabar da Allah zai ma kana cikin mu, ana cin dunduniyar mu da kai, tafi wanda baka cikin mu, dama kai masa annabi ba mu da kai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Dan Allah ba zai kawo muna matasa, dan Allah wa kullum kawai duk an koma gida an kwanta kuma a ci kai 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 annabi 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 shikenan. Assalamu alaikum.